Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana cewa jihar Kaduna ta karɓi wata tawagar 'yan sanda ta zarata 200 wanda suka samu horo na musamman akan tabbatar da tsaro, tare da wasu manyan motocin yaƙi guda biyu. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta karɓi manyan motocin yaƙin ne na musamman guda biyu da kuma ƙarin 'yan sanda mutum 200 da suka samu horo na musamman a rundunar 'yan sandan Najeriya, inda aka turo su zuwa jihar. Gwamnan Uba Sani ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar a Kaduna a ranar Lahadi, inda ya ce Inspector General na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ne ya turo su zuwa jihar domin ƙarfafa yaƙi da 'yan ta'adda, masu garkuwa da mutane da kuma sauran masu nau'ikan laifuka a jihar. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaya daga cikin jami'an kamfanin Binance da Najeriya take tsare da shi akan zargin laifin ƙin biyan haraji da ƙarin wasu laifuka mai suna Naseem Anjarwalla ya gudu daga inda ake tsare da shi. Rahotannin sun ce Anjarwalla, ɗan shekaru 38, ya gudu ne daga gidan saukar baƙi da ake tsare da shi tare da abokin aikinsa a Abuja. An yi zargin cewa ya samu damar gudun ne a lokacin da jami'an tsaro suka raka shi yin sallah. Premium Times ta ruwaito cewa duk da hukumomin Najeriya suna riƙe da fasfo ɗinsa, an yi imanin cewa ya arce daga ƙasar da fasfo ɗin ƙasar Kenya. Jami'an Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya (NDLEA) sun ce sun ƙwace sama da kilogiram 400,948.1 na haramtattun ƙwayoyi tare da kama mutane takwas a wasu manyan samame da suka kai a jihohin Lagos, Edo, Ondo. Hukumar ta kuma kame motoci guda 11 masu safarar ƙwayoyin. Daraktan yaɗa labarai na hukumar Femi Babafemi ne ya bayyana haka a ranar Lahadi. Ya kuma bayyana cewa hukumar ta samu irin waɗannan nasarori a jihohin Kaduna, Borno, Kano, Yobe, Abuja, Nasarawa da sauransu. A ranar Lahadi ne wata kotun tsarin mulki na ƙasar Chadi ta haramtawa wasu 'yan takarar kujerar shugaban ƙasa 10, ciki har da manyan abokan adawar gwamnatin sojin, tsayawa takarar babban zaɓen ƙasar da za a gudanar a ranar 6 ga watan Mayu. Kotun ta bayyana cewa ta yi watsi da buƙatar tsayawa takarar Nasir Ibrahim Nagai da kuma Rakish Ahmad Saleh, waɗanda manyan abokan adawar gwamnatin wucin gadin soji ce, saboda akwai rashin bin ƙa'ida a cikin neman nasu. A cikin sauran 'yan takarar 10 da suka yi saura a zaɓen, akwai shugaban ƙasar na wucin gadi a yanzu, Mahamat Idriss Deby Itno, da kuma Firayim Ministansa Success Masra. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ƙoƙarin siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Napoli Victor Osimhen a ƙarshen kakar wasan bana. Chelsea tana cikin matuƙar buƙatar ƙwararren ɗan wasan gaba, kuma ɗan jaridar nan Robbie Glanty ya bayyana cewa a shirye suke da su siya ɗan ƙasar Najeriya a ƙarshen kakar wasan bana. Akwai tsadar kimanin Euro miliyan 120 zuwa 130 a kan Osimhen, sannan a yanzu Chelsea tana akan tattaunawa da Napoli domin siyan. Ba za su samu wata matsala game da yarjejeniya akan sharuɗan ɗan wasan da Osimhen ba, saboda rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan yana sha'awar komawa Chelsea.